Abokan namiji ɗan uwanka a waje mana ka sha duka. Mace? Kuma mata ku kiyaye bakinku. Amma duk abin da mace ta yi maka, ni dai ina roƙo don Allah kada ka ɗaga hannu ka buge ta. Kana iya dukanta ta yanke jiki ta faɗi ta mutu. Sai ka ce da mutane me? Wa akwai wanda ya san gawan farko? Akwai wanda ya san inda za ka bugi mutum, mutum ya faɗi shikenan? Ka zo kana dukan har abokan shi sun ce sun gaji? Ma'ana sun gaji da bashi shawara, sun gaji da raba su maganan duka nan. A'a, wasunsu sun taso mahaifinsu na dukan mahaifiyarsu, sai su ga kamar dukan mace wani bajinta ne, wani mazantaka ne. Babu daɗi. Fito. Baiwa Allah, fito ke ma ki zauna. Ita ce wannan na ce a kai Nana famasi? Ba ita ba ce. Ita ma wannan akwai yunwa a jikinta. Kuma ga ciki. Bari a riƙe miki. Baiwa Allah.
Ya.
Ga wannan bawan Allah. Wa yake gare ki?
Ga dai mama na.
Na?
Abin da ya haɗa mu akan ashana.
Akan ashana?
Akan ashana. Ya dake ni, ya tura ni gurin matar gidanmu. Sai ya dinga duka na, sai wani soja ya zo ya ƙwace ni. Wata rana ban san abin da zai min ba, sai dai ya kashe ni. Ana nan, ana nan, sai ya saida min kayan ɗaki ya ce zai min wasu. Idan ya riga ya fita, in na ce ma yara na, in suka tafi makaranta suka dawo, sai ya ce min, su kama kuka, su ce min ina abinci, in ce to ai babanku bai riga ya bani ba. Sai ana nan, ana nan, sai yayana wanda muke uba ɗaya shi zai tura min da kuɗi mu sai abinci. Mu sai abinci. A haka da aka yi lissafin kuɗina, kuɗina 130,000. Sai in nemi magana kuɗina sai ya ce ya ga uban da zai tsaya mu. In ci kuka, in ci kuka, in ƙyale, in zo in samu mamana in gaya mata, ta ce in yi. Ga mamana ba gani take yi ba.
Sa abin magana.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ranka ya daɗe, na ji bayaninta. Ranar da abin ya faru da safe.
Sunanka?
Sunana Abubakar. Abubakar.
Abubakar wa?
Abubakar Hassan.
Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Birnin Kebbi ne, amma na zauna Zaria.
A ina a Birnin Kebbi?
Maiyama. Maiyama.
Muna jin ka.
Yawwa, abin da yake faruwa a ranar da wannan abin ya faru da safe, akwai ashana, amma ba ashana kaɗai ba ce.
Ku riƙe mishi abin magana da Allah.
Eh, ba ashana kaɗai ba ce. Akwai wata mata maƙwabciyarmu, mata wani malami, ta kawo mata garin ɗan wake. Kuma a ranar da zan fita, na so shi, ita na ba kuɗin ma ta je ta so shinkafa ta dafa. To, yara za su tafi makaranta, an riga an ɗiba musu sun ci sun tafi. Sai ta ce ita ba ta cin shinkafa, garin ɗan wake za ta yi ɗan wake ta ci. Ni ce a'a, ki bar garin ɗan waken nan tunda kina ga cewa abincin ma babu. Wannan shinkafa ma yanzu na cire kuɗi na ba da, aka je aka so a dafa. Ki bar garin ɗan waken, ko da shinkafa ta ƙare zuwa da rana, Za ki iya ɗan waken zuwa ya kai ku magariba? Ta ce astafa wallahi ba za ta bari ba. Ita ɗan waken za ta ci, ba za ta shinkafa ba. Kuma lokacin na riga na ƙure zan tafi kasuwa. Ina so in sa ruwan wanka in fita. Ta ce wallahi ba zai yiwu ba, ita dai garin ɗan waken nan za ta yi. To, ni ce to, sai na ɗauko na ɗebo ruwa a tukunya na ɗora a kan murhu. Sai ta ture tukunyan. Ni ce me yasa yake ma haka? Ya za ka zo ka min irin wannan abun? Na ce ma ni ba zan ci shinkafa ba, ɗan wake, garin ɗan waken da aka kawo min shi zan ci. Ni ce to ni ina son zan tafi kasuwa kuma na riga na yi latti.
Kafin ka kawo wannan shinkafan. Kafin ka kawo wannan shinkafan. An daɗe gidan ba abinci ko ba a daɗe ba?
Gaskiya da ina da jari, ranka ya daɗe.
Ba maganan jarinka nake yi ba.
Eh.
Kafin ka kawo wannan shinkafar, an ɗan kwana biyu gidan ba abinci ko ba a kwana biyu ba? Gata tana raye.
An kwana biyu, amma ba wai kwana biyu ɗin ba. Kullum abin da nake yi idan na fita, ni ƙutiyomin ne ni. Abin da ake kira ƙutiyomin, mutumin da zai siye ya nemi abin da zai ci ranan. Zan fita, in na fita abin da na samu da daddare, washe gari sai in bata kuɗi ko ni in sayo da kaina.
Malam. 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 Ka ji tsoron Allah. Duk wani magidanci ya san mata masu ciki da ƙwalama. Duk wani magidanci ya san mata masu ciki da ƙwalama. Ok, to mun ji wannan duka shine duka na farko?
Eh, ba shi ba ne gaskiya. An
Shi ne, a tsaye ba ruwanki kake magana, shi ne na biyu?
Gaskiya shi ne na biyu dai, amma kuma a'a, shi wannan dukan ba, shi ne na biyu.
Gaba ɗaya a rayuwa sau nawa ka taɓa dukanta?
So uku.
So uku.
Eh. Abin da yake faruwa ranka ya daɗe, akwai dalilai da yawa.
Malam.
Na farko dai ranka ya daɗe na yi laifi, a yi haƙuri. A yi haƙuri a yafe mun. Don sabida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yi haƙuri a yafe mun. Kuma lokacin da ake zuwa ana nema na, an kulle ni a police station ɗin Kurmin Mashi, washe gari DPO ya fito da ni. To a ranan nan da yamma na farko ba a kira wayata ba.
Malam. Kar kai jawabin da za ka yi ƙoƙarin wanke wani. Kai ka bi a hankali, ka rufa ma kanka asiri.
A yi haƙuri ranka ya daɗe. A yi haƙuri.
Kana barin mace da 'ya'yanta da yunwa. Kawai kana togo da wata shinkafa. Tiya nawa ka kawo shinkafa?
Ranka ya daɗe.
Tiya nawa ka kawo?
Ba ta kai ma tiya ba lokaci. Ba ta ma kai tiya ba.
'Ya'yanku nawa?
Yaran mu biyu ne. Yara uku ne, to ɗayan ta rasu, Hafsa.
Ni 'ya'yanku nawa?
Biyu ne yanzu tattare da ita sai wannan cikin.
Sai kai?
Sai ni.
Loka.
Loka ɗaya ba?
Malam, ka dai ba da haƙuri.
A yi haƙuri.
Baiwa Allah, ku riƙe mata abin magana. Akwai inda ke miki ciwo?
A'a, babu.
Kin ji ya ba da haƙuri, za ki so ku
Har abada.
Ki yi haƙuri dai, ki dai diba.
Wata rana ban san abin da zai min ba, wata rana dai in ga na mutu.
Ki dai duba dai. Ranar da yake dukanki da soja ya zo ya ƙwace ki, sojan a ina kika san sojan?
A gidanmu yake.
Ya ga yana dukanki.
Eh.
Shi ne sojan ya zo ya ƙwace ki ya mishi duka. Allah ya saka ma da sojan nan da alkhairi. Allah ya ƙara mishi muƙami. Ko da muka shiga maganan nan ba za ki yi haƙuri ba, baiwa Allah?
Ba zan yi ba, na gaji.
Ki yi haƙuri. Kun san A hakan wani sakaran ɗan sanda a Kurmin Mashi. Ko ba shi ba ne ɗan hajiya? Ba a wannan case ɗin ba ne, wannan sakaran DCO ne ko wane ne na Kurmin Mashi yake cewa wai wannan ma ai taimaka mata ya yi aure ta.
Sosai haka ne. Wannan korafin ne, ranka ya daɗe sir.
Wai ka maimaita abin da sakaran ɗan sandan ya faɗi.
kuma Cewa yayi ai ya taimaka ne ma ya aure ta. Saboda yanzu idan ya sake ta, ɗaya daga cikinmu zai aure ta ne.
A farko sai ce, kai matanka nawa?
Eh, ni matana nawa? Na yi dariya, ban ma amsa shi ba. Ya kalli Oga Yusuf da muka je tare da shi, ya ce, kai matanka nawa? Ya ce matana ɗaya. Sai ya ce, to ni matana uku. An taimake ta ne da ya aure ta. Bari kuma a
cewa na daɗe da zama da mata, na san halin matan Hausawa.
Kuma ina da 'ya'ya mata. Ya ce amma za a je a zo da shi sai mun ji daga gare shi. Da aka je, IPO ɗin da aka aika ya je ya nemo shi bai same shi a gida ba. Da ya dawo sai wani daga cikin 'yan sandan ya ce ai ni na san shi farin sani, ni na san duk inda yake yanzu, na san inda yake. In je in kamo shi ne? Sai ya ce je ka taho da shi. Sai ya je ya taho da shi. Da ya zo da shi haka ya riƙo hannun shi kamar abokanai.
Suna hira.
Suna fira suka shigo gurin. Amma ran da aka zo da shi, da ya gudu ya koma Abuja, da aka kamo shi aka dawo da shi, ni na je police station na tsaya a cikin inda aka aje shi, aka kawo shi. Bai san ni ɗan hajiyan ba ne na zo. Sai yake cewa ai an je gidana da 'yan sanda aka sako min ankwa, aka zo da ni har police station aka wulaƙanta ni.
Bai san
Bai san ina tsaye a gurin ba.
Ka dai lura
An je da ɗan hajiya, an je da 'yan sanda aka kamo ni aka sa min ankwa, gashi a zaune haka ya ce. Kuma bai san ni ne a tsaye ba, kuma IPO ɗin da yake kan case ɗin shi yana cikin ɗakin shirye-shiryen, a gaban shi ya faɗa haka. Shi ma sai da ya kalle ni ya ce a Kurmin ma, kuma shi DPO wanda ya sake shi, ita ta faɗi.
Sunan wannan sakaran DPO ne ma tukunna?
Ban san sunan shi Shi ne.
Shi ne DPO Kurmin Mashi na yanzu? Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Domin a gaban shi ta faɗi cewa ga duka, ga shi jikinta duk shaidan duka. Mata 'yan uwanta suka shiga suka tuɓe hijabi suka gani suka ce ma DPO ga fa shaidan duka a jikinta, sai ya ce nan karwa ne.
Wai nan karwa ne.
Wai nan karwa ne.
Allah, ga wannan DPO naka. Allah, mun haɗa ka da shi. Allah, mun kawo ƙaran DPO Kurmin Mashi gare ka. Saboda abin da ya yi wa wannan baiwar taka. Ya Allah, ba mu ce ga abin da za ka yi ma DPO Kurmin Mashi ba, ya Allah. Allah, ka nuna mishi bai isa ba, ya Allah. Allah, ka nuna ma DPO Kurmin Mashi bai isa ba, ya Allah.
Amin.
Allah, ka sa ya gane kuransa, ya Allah.
Amin.
Baiwa Allah, wai ka san akwai wata kalmar da wasu aladu ke fitarwa daga bakinsu. Wai sai mutum ya dibi mace, don ma na tausaya miki, na taimaka miki, na aure ki. Don ma na taimaka miki, na aure ki. Wai DPO kana shugaba, ka buɗe baki ka saki irin wannan, ka yi irin wannan katoɓaras. To ina tausaya wa matan shi a gida. Duk wanda zai iya irin wannan furucin, to Allah ya kiyaye. Ya mace ba ta da daraja a gun shi. Duk wanda ya kalli baiwa Allah nan ya san akwai yunwa a jikinta, akwai damuwa a jikinta.
Sannan kuma yanzu da aka ba shi dama ya magana, ya ce yana aje mata shinkafa loka ɗaya. A gaban DPO na Kurmin Mashi cewa ya yi ranan da abin ya faru ya bar mata doya. Ba, ita kuma ta ce doyan da babu mai babu komai aka bar mata, da me za ta dafa doyan, ko kuma ƙanzan doya kawai za ta dafa ta ci. Sai ya ce ya fita saboda idan ya dawo, kullum in ya dawo yana zuwa gurin mai shayi ya siyo musu ruwan shayi su zo su sha bayan wannan doyan da yake bari guda ɗaya. Yanzu kuma na ji maganan shinkafa, saboda a lokacin bai yi maganan shinkafa ba. Sai a wannan karin ne maganan shinkafa ya fito.
Da hajiya.
Amsa.
Ku sake riƙe mata abin magana. Baiwa Allah. Baiwa Allah.
Ya.
Ki dai sake tunani don Allah. Kina ganin ba za ki haƙuri ba?
Wallahi ba zan yi ba. Na gaji.
My ordinary president, irin wannan tunda wato magana ne na aure, akwai Yawa, akwai manya.
Yake. Ba ka yi.
Manya yawa. Ina gani kila biko ya kamata ya je ya yi, a sa manyanta a ciki da manyan shi su zauna.
Barista. Barista.
Tunda tana har abada.
Ni fa akwai wani, akwai, ban sani ba su waye a gurin a Abuja, wani da yake dukan matarsa, tana ta mishi biyayya na aure, na ga irin nakasa ta da zai iya kashe ta wata rana. A bainin jama'a na ce mata, na ɗauki kuɗi na bata, na ce ta sai sukundireba. Wallahi tallahi, na ce da ya ɗaga hannu ya buge ki so ɗaya, nemi maƙogwaron shi ko cikin shi, ko kuma ki bari yana kwance ki kafa mai ita. Tunda ya ce ba zai sake ta ba, kuma ya mai da ya nakasa ta har ya karya mata wannan collarbone ya karya. Daga baya abin da muka zo muka ba da cikon kuɗi a asibitin Sahad, 2,400,000. Ni na ba ta kuɗi na ce ta nemi sukundireba ta saya. Da ya ɗaga hannu ya buge ta, to kar ta bari ya maimaita, ko maƙogwaron shi ko cikin shi, duk inda ta samu, ko idon shi. Na ce kuma in bai wannan bai yiwu ba, ta bari sai ya kwanta. Me amfanin azzalumin miji? Kuna da 'ya'ya, kana dukan matarka a gaban 'ya'yanka.
A yi haƙuri ranka daɗe, a yi haƙuri. Na roƙi arziki, a yi haƙuri. Hakan ba za ta ƙara faruwa ba, insha Allah.
To ita ma ta ce ba ta yi.
To ba damuwa. Ba wani abu.
Ta ce ba ta yi. Haka suke su yi ma mata mugunta kuma su ƙi sakinsu. Har ka ji suna ma, ai ina wahal da ita. Ai ba zan sake ta ba. To.
Kalli shatin idonta.
Duka.
Miji ne ya mata wannan. Kuma ita ɗan jariri ne a hannunta kwata-kwata, in ka gan shi sai ka zubar da hawaye.
Gaskiya na ga ana magana jikinta na rawa.
Shi yasa tun ɗazu.
Wallahi ana magana jikinta La haula wala quwwata, ka nuna musu, juya musu su gani.
Babanmu ka ga hotonta. Kwana 15 da haihuwa ya
Ya mata wannan dukan.
In ka ga jaririn yanda ya zama wani ɗan, astagfirullah, zan yi kwatance da ɗan ƙaramin kare, ya fi shi ƙiba.
Ai ku rufe, ku rufe kawai, ku rufe.
Maza kenan yanzu a arewa, abin da suka ɗauka ma kansu kenan, ranka daɗe.
Wasu.
Wasu.
Haba, gaskiya ana labarin wannan na ga jikinta na rawa. Wai sai ka ji har mutum, akwai wanda na ce zan biya 130,000 da ya ce
Na Zamfara.
Na Zamfara. Da ya ce ya kashe kuɗi 130,000.
Kuma 30,000 ya aure ta, ya amsa.
Wai ya wahal da ita ne. Assalamu alaikum, ya Sabo. Na'am, ka kashe ko kan matsa daga rediyo ko TV da kake saurara.
Ok to. Na kau, na kau. Ina son yi tsokaci ne.
Na'am. Muna jin ka, Yaya Sabo. Muna jin ka, Yaya Sabo.
To, Ahmadu, abin da roƙo nake yi gare ka.
Na'am.
Ita wannan mata, wannan azzalumin namiji wanda bai san darajar mace ba, bai san darajar mahaifiyar shi ba.
Inda ya san darajar mahaifin shi, ba zai